Gwamnatin Jamhuriyar Nijar ta yi ƙarin kuɗin man diesel a duk faɗin ƙasar daga wannan Litinin, kamar dai yadda ministan kasuwanci na ƙasar Alkache Alhada ya sanar a cikin daren jiya. Daga Maraɗi ga rahoton Salisu Isa.
Masu kallon mu tare da sauraron mu, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri wanda yake zuwa muku kai tsaye daga tashar Hausa Media Circle. In wannan shine zuwan ka na farko, ka danna mana subscribe domin samun sababbin shirye-shirye da zarar an ɗora.
À partir de 0 heure, donc le prix va passer de 538 à 668.
Ministan kasuwanci kenan Alkache Alhada yayin da yake karanta sanarwar ƙarin farashin a gidan talabijin na ƙasa daren jiya, wanda ya ce ƙarin ya shahi man diesel ne kaɗai. Ko me ke dalilin ƙarin dala 24 kan tsohon farashin? Ga abin da ministan ke cewa.
Mais cette augmentation, depuis
Yaƙin Ukraine da Rasha ya haddasa yankewar jiragen ruwan dakon mai a yammacin Afirka. A watan Janairun da ya gabata, Nijar na tace mai lita miliyan 23 a rana, amma ya zuwa yanzu mun kai lita miliyan 58. Ƙarin kashi 114 bisa 100. Don haka Nijar da ke dama na fuskantar maci sosai daga makwabtanta da ke zuwa sayan man irin su Najeriya, Benin, Ghana, kai har ma da ƙasar Mali. Tuni dai masu gidajen mai suka fara aiki da sabon farashin. Na ci karo da wasu direbobi a gidan man ke Maraɗi, ga abin da suke cewa kan wannan ƙari.
To, ina waza mun jin daɗi ga ƙari dai, sai dai dan dai dole can ma aka iya matsaloli na rayuwa.
Mu ma ragewa ya kamata a yi dan talaka ya ji daɗi. Ai kamata ya mu karda ko wannan arziki da yake binne a cikin ƙasar mu.
Yan wara hula masu kokowa da tsadar rayuwa irin Sabu da Naito sun bayyana cewa za su yaƙi wannan mataki.
Fiye da shekara 10 da Nijar ta zama mai hiddo man fetur, gashi maimakon a rage a ƙara. Mu ragewa ce muke jira, ba ƙari ba. Ƙarin kuɗin man nan na gazuwal kenan ƙarin kuɗin abinci ne. Yanzu muna cikin mawuyacin hali, ba mu da abinci, ba mu da kuɗi, kuma su zo su ƙara kuɗi, ba ƙarin albashi ba su kai. Insha Allah sai mun yaƙi bisa ga wanga abu.
Kallon mu tare da sauraron mu, duka duka a nan muka kawo ƙarshen wannan rahoto namu. Kai dai kasance da tashar Hausa Media Circle domin samun sababbin shirye-shirye da zarar an ɗora.